Abu na biyu kuma akwai waɗanda suke issues ne. Su ɗin gaskiya ne, wani abin bai kamata a yi ba ko kuma za a iya kauce musu. Amma ko kuma ba duka maza ne suke da wannan ɗabi'ar ba, ko kuma a'a maza mafiya yawa ba sa da wannan ɗabi'ar, to ya zan maganin su? Misali yanzu ki samu miji mai bin maza, mai bin mata, mai neman mata, miji ɗan shaye-shaye, miji mai shan sigari, miji mai gulma, miji ɗan family wanda in kika ce ket a gidansu za ki ji maganar da safe, wanda zai ba wa ƙanwarsa ta dinga siyo miki kayan sallah, tana zaɓo miki atamfa.
Mata. Tabɗijan. Mai surutu.
To kin ga wannan wasu exception cases ne. Haka nan ka samu mata mai gulma wacce ƙawaye suka fi mata komai. Za ki ga akwai wanda ƙawaye ba ajinta ba ne. Ko kuma ka samu macen da ta ɗaga a shekaru, sai ka zo za ka aure ta, ba ta yi aure da wuri ba, ta kai 35 zuwa sama, shine shekarar da yawanci masana sukan faɗa ta zama independent. Tana jin tana da ra'ayi, tana da tunani, tana da tsari, tana da do and don't.
Ƙwarai.
In ta zo za ku ni ban ce jin kai ba, ke kika faɗa.
Jin kai. Ni na faɗa. Ni na ai ma ni ma mace ce na sani.
To idan kika auna sai ka zo ka auri wannan, sai ka ce kuma kana so ta yi ɗabi'un ƙwaila. In kai magana ka ta yi musu.
To, shi ne.
Kuma ka zo da tsari, to ta ina za a samu?
Babu, babu.
To wa'annan su ne issues ɗin da na gidan aure wa'anda za mu ɗauko sai mu ga wannan hukunce-hukuncen ya kamace su. Amma da ke ba su za mu ɗauka gaba ɗaya ba, shirin wannan na farko ne. Kawai abin da za mu ɗauka shine mu kalli yanayin gidan aure. Abin da muke so duk bayanin nan a taƙaice mu kai gare shi shine ba duka laifi ne na waje yake zama laifi a gidan aure ba. Ba duka abin da aka yi ka shiga damuwa a waje za a yi a gidan aure ka damu ba. Ba duka abin da aka yi a waje ka daina kula mai abin in an yi a gidanka za ka daina ba. Da gidan aure da wajen gidan aure duniyoyi ne mabambanta. Ita alaƙa tsakanin mutum da mutum tana zama is determined by the status. Tana abin da yake jagorantar ta yanayinku. Yanzu Hajiya Lami ita ce presenter ta program, ni ne mai magana. Magana ta ta fita ta yawa. Da za mu juya in zama ni ne presenter, za a yi magana akan girke-girke ko wani abu da ya shafi, sai kuma ni tawa ta zama kaɗan.
Tafi ai ka fi ni surutu.
Haka alaƙa take.
Mm.
Kada ka ce ɗalibar ka ce ka aure ta mai mutunci mai kaza amma yanzu ta zama fitsara. A can gurin ɗabi'ar da ya kamata ta yi ta yi a waje.
Shi ne. Mm.
Nan ma da ta zo a matsayinta na matarka, wannan ɗabi'ar haka mata take a gidan mijinta. Kuma ka bi tarihi. So da haka ka fahimci ba wani shi ma haka namijin yake.
Ka ce dai mace dai hawainiya ce. Duk inda ta tsinci kanta wannan yanayin to duk ɗaya, duk together.
Wannan namijin da zaki ce huɗu ne ba a gane gabansa, da zaki bi shi wataran inda ya je maula ko gurin da ya je neman tuwo ko gurin da ya tafi gurin wani abu da yake so, zaki sha mamakin yadda ya kwantar da kai.
Mm.
Yadda ya bibbi da dabaru, zaki mamakin wanda ya kasa riƙe mace ɗaya, ya aure guda bakwai 10, amma ya yi aikin gwamnati a ma'aikata ɗaya shekararsa 20.
Mm. Don ya samu abin da yake so.
Ya yi zauna da su lafiya?
To.
Wa'innan ya kasa zama da su lafiya. Mai yiwuwa yana nan matar shi in ta gaishe shi ba cikakkiyar gaisuwa ba ta tashi ƙarshe in ya dinga cin mutuncin shi, kuma yana nan ya gaida matar wani saboda ogarsa ce, sau uku bata amsa ba amma yana cewa Allah sarki Hajiya ko waya take, ya kuma kewayowa ta taga.
Mm. Ogarsa ce. Mm. Ya gaishe ta.
Mutane haka muke.
Haka ne.
Kowa yanayinsa yana canjawa da yanayin inda ya samu kansa.
Inda ya samu kansa sosai.
Saboda haka mu fahimci wannan gidan aure yana da peculiarities, yana da abubuwan da shi kaɗai ya kare ya keɓanta da su. Sannan na uku shine manufa ga hukunci a gidan aure. Kowane hukunci, Anty Lami, yana da manufa. Yanzu hukunci a waje yawanci abin da kotuna suke damu da shi haƙƙi. Haƙƙi. Shi kuma a gidan aure, manufar gidan aure shine islahi. In yurida islahan, sulhu ake so, wa sulhu khair.
Kai.
Dukkan wani mataki da za ka ɗauka a gidan aure, na yi jama'un mataki tun daga na farko ɗaure mace fuska, tun daga na farko ɗaure miji fuska, har zuwa sakin aure ko hulɗi ko ki fanshi kanki, ana yin sa ne a gidan aure don maslaha. La tadari la'allallaha yuhdisu ba'da zalika amra. Ba ku sani ba ko nan gaba Allah subhanahu wata'ala zai haifar muku da wani abu. Wani abin zai faru kuma wanda yake alheri ne A gare ku ku duka. Shi ya saka babu wani mataki da ake ɗauka a gidan aure a shari'ar mu ta musulunci da ta ba da dama ka yi shi don ka cutar da wani ko don ka musguna wa wani. Ko menene, saki biyu ne, ko ku riƙe su da kyautatawa ko ku rabu da su da kyautatawa. Babu tashar da aka ce manufa a gidan aure na ɗaukan kowane irin hukunci a Anty Lami ya zama wai manufarsa wai shine cin mutunci ko tozarta a abokin zama. Saboda haka mu sa wannan a zuciyarmu. Duk hukuncin da ka ɗauka za ka yi a kan matarka, duk matakin da kika ɗauka za ki yi a kan mijinki, ki kalla zai haifar da sulhu, islahi zai kawo, maslaha zai kawo ko ko tashin hankali. Wallahi yadda Allah ya sa sharaɗi, idan baka nufi maslaha ba, ita tukunya idan ta yi bore, wuyanta take fara ɓata.
Sosai.
Tunda a nan ne ƙasar Hausa in mun zo ɗaukan matakai ake akasawa. Kin ga mu a addinin Musulunci ce aka yi namiji ya ƙaurace wa mata sha, aka ce kada ya ƙaurace sai a shimfiɗa. Shi yake yaji namiji. Wai nimra'atun hafadin shuzan, idan kika ji tsoron miji zai wulaƙanta ki ko zai bai. To amma a ƙasar Hausa mace ce take yaji. Tunda kika yaji kin fita daga gidan miji babu izini, mala'iku sun biyo ki, wace addu'a suke miki da ƙura.
Ta yaji ta tafi gida. Wai, wai, wai.
Kin je gidanku su ma da tasu damuwa sun kuma lafka miki ta, ba su gane me kika kai musu na kukan ba, sun taya ki zagin mijin, ke kuma sulhu kike so, kuma ba za ki samu sulhun ba tunda kin lalata hanyar bin sulhu. To mu gane wannan, duka matakin da za mu ɗauka mu dinga kallon hadafin sulhu zai bayar, maslaha zai kai. Akwai matar da yanzu in ta zo, wallahi da za ta ɓarar da ruwa, da za ka yi mata tsawa, ka yi mata faɗan ta ɓarar da ruwa, ƙarshe sai kun kwan uku ba ku yi magana ba.
Ta ji haushi ko?
To yanzu wannan magana ka sulhu ta haifar ko ba sulhu ba? Ashe in kana da hankali sai ka yi samar da wata hanyar na maganin wannan kuskuren. Ya zan in tai kaza in dinga gyara mata yadda ba zai haifar da wani abun ba. Sannan abu na biyar shine ya ake yin hukuncin. Yadda ake yin hukunci, akwai abubuwa guda huɗu da ake lura da su. Abubuwan lura da hukunci shine na ɗaya, mai hukuncin zai haifar. Da yawa mukan yi hukunci, wannan maza nake jin tausayi. Da yawa suna tafiya kabarinsu da damuwa cikin ƙirji ta matansu.
Haka dai kake cewa.
Ta matansu ai ya ɗauki abin da matar ba laifi ba ne.
Ai mu.
Ɗabi'ar ta ce.
Amma duk ya ɗauka ya kinshe ya dame shi.
Ya cinsa a zuciyarsa kuma zai mutu da shi.
Ya
Ita kuma ba ruwanta, tana nan ya kululluɓa ta ci wake da shinkafa, tana nan kamar wallahi da kan kifi ba, tana nan da ƙyar take juya.
yi ta ɗan kifi a kai. Ba kan kifi ba, kifi da ganyayyaki.
Ai mata sun fi son kan kifi.
Kenan.
Wallahi tana nan sai ka ce a farashi a Najeriya. Tana rayuwarta ballagazar gafila, hankalinta bai kai ganin girman wannan abin da ta yi ba. Shi kuma shaiɗan ya kambama masa girman laifin, ya cika ƙirjinsa da damuwa. Yana nan a gurin aiki a fusace, a rayuwarsa a fusace, a kasuwarsa a fusace, a mu'amalarsa da miji da mutane a fusace. Ya je ya ɗauki hukunce-hukuncen da daga ƙarshe kansa yake azabtarwa. Akwai wanda aka ce ya saki mata sun kai 40 ko 50.
A
To yanzu wannan ko kai aka ce kai ne alƙalin kanka, kai wa kanka hukunci, ai ka san kai mutumin banza ne.
gaskiya.
Sai dai kuma wani abu a dai gun al'umma, idan al'umma duk laifin da suka yi daga ƙarshe, Anty Lami, laifin da suka yi ka yi wa kanka azaba da laifinsu. Su ne da rashin lafiya, kai kuma da shan magani. Me yiwuwa su suka cutar da kai, ka kasa maganin cutarwar, ka ɗauki hukuncin da zai zubar ma da mutunci a cikin al'umma. Wani ɗan uwa mai albarka yake ban labari, sun samu saɓani da matar shi, to dangin sun shiga har sun yi abin da bai kamata ba. Sai ya ce ai zai kai dangin matan wallahi kotu zai je.
To,
Sai na ce mishi da yayi ka je kotu amma da sharaɗi. Idan ka je kotu sai ta ɗaura baban matarka ko ta ɗaura baban matarka, kuma sai ku dawo gida ka ce matar ta so ka ta girmama ka.
to, to. Kai a tab.
Kuma in ka samu matsala da matar sai ka kai ƙara kurkuku inda babar take a ƙulle.
Ko baban.
Na ce ɗayan biyu ne, ko kai haka ku dawo ku zauna kai da 'yan nan ka san ciki na ciki, ko kuma ka sake ta.
Wai ita za ta zauna ma?
Na ce to in ku sakinta za ka yi, ka sake ta da kyautata, ba sai ka je kotu. Na ce yanzu duk wanda ya ji an ce ka kai surukanka kotu, ba mai tambaye ka me ya faru, a mara mutunci kake da ka je neman wani auren, wallahi a kotu suka rabu da mutum haka.
Kotu. Ƙwarai.
To kaga laifinta ne kuma sun cutar da kai, amma idan baka fahimci yanayin hukuncin ba, baka ga girman me zai haifar ba, to zai je ya jawo maka Kai ya zama kai ne mai laifin, kai aka yi wa laifi kuma kai aka yi wa hukunci, kamar yadda gwamnatocinmu suke. Mutum ya kisa ko ya yi mummunan laifi, amma a bashi gidan haya kyauta, a dinga bashi abinci, baya aikin komai.
Yadda ka faɗi haka fa sai wani ya zaci wani abu daban. Faɗa musu wanne ne gidan hayar.
A'a, bursin.
Aha, shi ne ai.
To ai ya kamata gwamnatoci su samu hanyar da za a dinga morar wa'annan, su daina cin abincin kyauta.
Su ma ba? Ka san da ni dai muna yara da ike unguwarmu cikin birni wajen gidan sarki, wallahi sai ka dinga ganin su suna bi guri-guri suna shara, kai har kwasar kashi suna zuwa su yi.
Eh, eh, haka, haka, wallahi haka ne, wallahi haka ne, wallahi haka ne.
To amma na yanzu 'yan gata ne, su yi laifin kuma su je ɗin.
Kuma wallahi kamata a dinga ba su dukkan aikin wahala.
Ƙwarai da gaske.
Dukkan wani abu da ƙasa za ta mora, in saƙa za a koya musu dinga wa makarantu saƙa, in wani abu ne gwamnati ya zama a jikinsu za a matsi kuɗin tafi da gidan.
Lallai kam.
Wallahi.
To.
Sannan abu da za mu tsaya a kansa wanda in Allah ya kai mu sati na gaba za mu wani yanayin dai in mun samu dama
Wani yawwa yawwa.
za mu shine abin da za mu tsaya a kansa shine yadda shine abubuwan da ake hukunci kamar yadda muka faɗa. Ba duka ba a yi wa ɗabi'a hukunci. Ɗabi'a managing ake, koyon zama ake da ita.
Sosai.
Mata sun fiye musu, to mata aka ce ba matarka ba, to ya za ka zauna da ita?
Mata ba. To shi kenan.
Maza sun fiye girman kai da son a girmama su, maza aka ce to ba mijinki ba ko, to ashe ko na rabu da wannan zan iya samun wani ko?
To ba kaɗai ba shi kaɗai ba. Kuma duk wanda na aura haka yake.
Haka yake ko mafiya yawa ko? To ba duka laifuka ake ma ɗaukan hukunci ko a yi tunanin ya za a yi ba. Ƙarƙarewar da za mu yi shi ne, shi aure kamar rigar kariya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa idan mutum ya mutu baya shirka da shi zai shiga aljanna, haka ya zo a cikin hadisi. Sai aka ce to shi ma aure kamar tauhidi ne a zamantakewa. Lokacin da mutum ya aure ki ko lokacin da kika yadda kika auri mutum ya zama kun yi aure, to kuna da wata rigar kariya wanda kafin ya yi laifin da za a yi baran-baran, kafin ya yi laifin da zai zama tsinanne ɗan wuta a gurinki, sai dai idan abin da ya karya auren ya yi. Amma duka girman laifi da kike gani, ki gane we are not haunted by event, but by the definition we give to an event. Abin da wani ya yi ba kasafai yake cutar da mu ba, yadda muka mu'amalanci wannan abin shine yake cutar da mu. Yadda muka yi gurin mu'amalantar matsala ya fi cutar da mu fiye da yadda ita matsalar ta wata ta faru. To kada mu ɗauka is a bed of roses, wani guri ne kawai na kwanciya da jin daɗi da holewa. A'a, akwai issues da suka kewaye shi wanda kuma ba matsala ba ne, issues ne ko ina da akwai su. Gidan kowa, gidan kowace rayuwa. Ko ke kaɗai kika zaɓi ki rayu za ki tashi wata ran a cikin daɗi a rashin kai ma haka.
To.
Abin da za mu tashi a kai kenan considerate insha Allah.
Bari mu je ai ina Suleiman za mu ba da lambar waya don a ɗan kira mu ba masu kira lokaci. 09024414961, 09024414961. Zan sake maimaitawa. 09024414961. Za a iya kiran mu an dai ji akan abin da muka tattauna daga wancan satin zuwa yau. Wanda ya sa ma na bayar da ɗan wuri saboda na ga wancan satin ba mu samu dama ba don mun ƙarƙare ta da magana.
Na ɗaukan waya ko?
Eh, to shine na bayar da lokaci kafin lokacin da za mu ƙarƙare shirin. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Yawwa, na ga an lafiya.
Lafiya ƙalau.
Na ga to kai tsaye kuna tare da Musa ai Awal, ina kiran ku daga nan Kundila, karamar kuma tare.
To, me tambayar ka?
Alhamdulillah, na bibiye ku tun daga farko har yanzu yanzu da muku fara ba. Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri.
Na'am.
To da malam, na ke ganin kana ganin kamar misali irin waɗannan matsalolin da suke ɗan kake mai bayani akan su ba sa faruwa dangane da tun farkon irin kamar da aka yi wurin shiga gidan miji daga ɓangaren su mata kenan.
Okay.
To shi kenan
Yawa abin da nake nufi sai a nan shine kamar misali in ka ɗauki matan ne na da za ka ga in za su tafi gidan miji irin ɗamarar da suke yi na shiga gidan miji a matsayin ibada za a je daban da na yanzu da za su gina wani constitution wanda a kansa za su tafi da al'amuran kansu.
To. To mun gode za ka ji amsa ka.
To, eh, to,
Amin amin.
kamar yadda mai tambaya yayi, akwai Causes, abubuwan da suke jawo matsaloli yake nufi a gidan aure, wanda gaskiya za a samu lokacin tattauna su, amma wa'innan abubuwan suna da genesis, asalinsu mafi yawan lokaci. Akwai abubuwan da ɗabi'a ne, ɗabi'ar namiji da mace daban. Shi yasa duk mai son yin aure ya fara sanin ɗabi'a. Idan ke mace ce, ki san ɗabi'ar namiji, ɗabi'unsu na gama gari. Sannan idan kai namiji ne, ka san ɗabi'ar mace na gama gari. Sannan akwai daga cikin abubuwan da suke jawowa family background. Akwai wanda iyayensu tun daga gida, yanayin zubin gidan yana da tasiri a ɗabi'a. Tun da ka aure ta shekara 20, to wanda ya rayu a wani irin rayuwa a ciki shekara 20, ya zo sabuwar rayuwa ba kasafai yake cirewa ba. Sannan na uku, akwai abin da ka faɗa, fahimtar ta ita yarinyar da iyayenta da rayuwa. Abin da suka fahimta da rayuwa yana da tasiri a kansa, saboda abin da ka fahimta a rayuwa shi za ka nema. Shi yasa aka ce yawanci 'ya'yan ɗan kasuwa kasuwa suke yi, 'ya'yan 'yan boko ma'aikata yawanci aiki suke, 'ya'yan jami'an tsaro yayi wahala ka samu 'ya'yansa ba su jami'an tsaro ba. Abin da ya yadda a ciki akwai sa'ada kenan, nan ɓarin zai lura. To yawanci matanmu wataran sukan yadda ana samun sa'ada ne ta hanyar mu'amala aure. Shikenan sai ya zama duk sanda za su aurar da 'ya, abin da suka damu da ita su koya mata kenan. Wasu sai su zaci a'a, da girki ake samun sa'ada, girki za su koya mata. Wasu da iya lura da gida, kwalliya, wasu kowa, amma ba wanda ba kasafai hankali yake kaiwa cewar ita rayuwar aure rayuwa ce ta gaba ɗaya.
Kwalliya.
Duka wa'innan abubuwan ana da buƙatar su.
Ana buƙatar su.
Sai dai mace ce idan ta shiga za ta gane miji da menene za ta samu sa'adar shi, ina hankalinsa ya fi kwaikwaya, sannan kuma mecece ita sa'adar. Gaskiya yawanci abin da yake faruwa kenan, maza ba su san me suke so a gun mata ba, mata ba su san me suke buƙata a gun maza ba.
Salamu alaikum. To, da wa muke magana? Hello. To, muna jin ki. To, ta katse ta tafi. Ban sani ba ko za a ɗora. Tunda na ga
To saboda haka shi ya saka a yadda muke faɗar hukunce-hukuncen na wanda za mu tashi a satin da ya gabata shine considerate.
To, bari mu ji wannan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci.
To, barka ka dai.
To, masha Allah, Aisha Hoto ce a kan layi.
To, Malama Aisha.
Kamar yadda malam ya faɗa, wallahi wasu mazan musamman kana tare da su, gashi kayanka ne fa ka samu baka sani ba, ka taho kamar haka, ka taho da kaya a hannunka ya ɗan ɓare ya to irin wannan kin ji irin mazaje faɗan da suke wa matayensu, wallahi abin ba a cewa komai. Ina ƙara ba da gudunmawa don Allah malam ya ƙara bayani akan mazan da suke wa mataye faɗan da ya wuce hankali. Fatan za ku tashi lafiya.
To, masha Allahu, wannan dai zance ba na yau ba ne.
An ce
Eh, shi kuma bai san tsautsayi ba ko bari.
Eh, no. Ai akwai yanzu shi faɗa yawanci ba faɗan ba faɗa ba ne.
Lokaci, eh.
Mafi yawan lokaci daudar zance A'a, daudar zuciya ce take fitowa.
Hannunka mai sanda ne ko? To,
Saboda haka shawara ɗaya da za mu ba mata, kada ki dinga ɗaukan laifin wani personal. In yayi faɗa shi za a rubuta a littafi, kuma shi ne abin tausayi, ransa ya ɓaci.
To.
To kada ki yadda ranki ya ɓaci da ɓacin ran wani.
Kawai. Ke ma ya ɓaci. Shi kenan.
Yana faɗan sa yake bambanta.
Za mu dakata a nan. Ina dai ta faɗa. Shiri mai zuwa in Allah ya yarda gayyata nake. Maza biyu, mata biyu. Shekara 25, amma fa masu aure, 25 zuwa 40. In dai zan samu wannan wanda suke sha'awar su shigo shirin don mu zo mu tattauna, don abin ya shafe mu ne gaba ɗaya da mata da maza. Saboda haka in zan samu haka rana ita yau in Allah ya kai mu muna raye da ƙarfe 3, in suka shigo gidan Freedom su ce ni suke nema, Lami Murtala. Insha Allahu guda huɗu kawai. Saboda haka wanda suka fara zuwa su zan karɓa. Na ce uku tunda shirin in Allah ya yarda watakila za mu fara shi 3:30. To, Malam Abdulkadir, a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a madadin.